Abubuwan da yake sa namiji ya ƙara daraja matarsa, ku biyo ni zan lissafa muku shi ku ji. Wato duk namijin kirki yana matuƙar daraja matarsa mai kyakkyawan halaye da kuma tarbiyya. A rayuwar aure ba kyau kaɗai ke sa namiji ya ƙara son matarsa ba. Wato akwai abubuwa masu yawa da mace ke yi wanda ke ƙara mata matsayi a cikin zuciyar mijinta a kowace rana. Mace mai mutunta mijinta a gaba da kuma ko a gaban mutane ko ba a bayan mutane ba. Kuma macen da namiji yake samun nutsuwa a tattare da ita, mace mai mutunta mijinta a gaban mutane ko da a gaban waye ne, za ta nuna maka cewa mijinta ya fi kowa daraja a wannan guri. To, maza suna son irin wayannan abubuwan. Domin namiji yana son a nuna masa girmamawa da kulawa musamman a cikin gidansa. Haka kuma mace mai haƙuri da tausayi tana ƙara shiga ran mijinta saboda tana tsaya masa a lokacin farin ciki da kuma lokacin da yake cikin matsala. Wato namiji baya manta mace wacce take kwantar masa da hankali idan yana cikin damuwa ko kuma gajiya. Kulawa da tsafta daga cikin abubuwan da ke ƙara darajar mace a wurin mijinta. Namiji yana jin daɗin idan ya dawo gida ya tarar da matarsa cikin tsafta, nutsuwa da kuma kyakkyawar tarba daga wajenta. Haka kuma mace mai iya magana cikin hikima da nutsuwa tana ƙara samun girmamawa, domin yadda mace take magana yana iya sa namiji ya ji yana ƙaunarta sosai. Don haka mata sai mu kiyaye mu dinga yin irin wayannan abubuwa domin mu ja hankalin mazajenmu saboda mu samu nutsuwa a cikin gidanmu. Wato yana iya ƙara soyayya ko kuma su samu shaƙuwa sosai. Amma yawan faɗa yana iya sawa gida ya zama babu kwanciyar hankali. Kullum ana cikin matsala, kullum gida dai ya zama dai babu daɗi. Yana rage kuma yawan fitina a cikin gida idan har mace ta gane kan mijinta, tana iya gane yadda abin da yake so da kuma abin da baya so. Wanda ya kamata a ce mu kula da wannan abubuwan kuma mu kula da shi domin mu zama masu nutsuwa da kuma samun kwanciyar hankali a cikin gidajenmu. Yawan faɗa, raini da rashin biyayya kan rage darajar mace a zuciyar namiji. Amma magana mai daɗi na nuna kulawa ne da kuma ƙara danƙon soyayya sosai. Mace mai addu'a da fatan alkhairi ga mijinta tana da matsayi na musamman. Namiji yana ƙara daraja matarsa ne saboda tana kullum ta nemi shi addu'ar nasara, take kuma kwaɗaitar da shi cewa wajen neman halak ɗinsa kullum tana tare da shi, kuma tana nuna masa yadda zai yi ya kula da abubuwan da yake gaban shi, sannan kuma baya samun tashin hankali, kullum yana cikin nutsuwa. Wato haka kuma mace mai riƙon amana da ba ta ɓoye sirri gidanta tana ƙara samun mutunci sosai a wurin mijinta, domin ba kowa ne zai san sirrin cikinta ba, ba kowa ne zai san halin da suke ciki ba. A kowane irin yanayi tana iya daidaita kanta yadda za ta zauna su rufa kansu asiri ita da mijinta. Haka zalika mace mai kula da kanta da kyakkyawan ɗabi'u tana ƙara ɗaukan hankalin mijinta. Ba lallai sai mace tana da dukiya ko kyau ko kuma wani abu na musamman ba, amma tsafta, murmushi, nutsuwa da kuma kula da mijinta suna daga cikin manyan abubuwan da ke sa namiji ya ji ya ƙara daraja matarsa. Idan mace ta haɗa soyayya, haƙuri, girmamawa da biyayya, to namiji zai iya jin alfahari da ita, kuma soyayyarsa za ta iya ƙara ƙarfi sosai a kowace rana saboda yana samun abin da ransa yake so kuma yana samun farin ciki gurin matarsa. To idan har muka ce za mu dinga irin waɗannan abubuwan, to ina ganin za mu samu zaman lafiya a gidajenmu, sannan kuma ba za mu kasance cikin matsala ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ku min sharing, ku min liking. Ni ce taku kamar yadda kuka sani kullum, wato Khadija Mustapha. Na gode, na gode. Abubuwan da mata ke buƙata amma kuma ba sa faɗa. Ba komai suke fito da cikinsu ba, sun fi buƙata namiji ya gane. Wato mata da yawa suna abubuwa da suke buƙata a cikin zuciyarsu amma ba koyaushe suke iya fitowa su faɗa ba. Wasu ma suna so a fahimce su ne ba tare da sun yi magana ba. Ga wasu abubuwa daga ciki wanda yake suke so amma ba sa iya faɗan, wato kulawa da kuma nuna tausayi. Mace tana son namiji ya nuna yana damuwa da ita, ko da ɗan ƙananan abubuwa ne, ya nuna irin ya damu da ita sosai. To akwai matsala kuma wasu mazan da su ba su damu da su nuna mace cewa suna son ta ba. Sai ga mutum shi yana zaune yana jira kai ka nuna kulawa a gare shi, amma kuma shi bai san ya nuna kulawa a gare ka ba. Akwai irin wannan mazan, especially ma mutanen kun dai gane ai. Sai kuma abu na biyu, a girmama ra'ayinta.
Ko da ba a yarda da maganar ta ba, tana son a saurare ta domin a fahimci ita ma abin da take nufi. To wasu mazan ba sa sauraron mata, sai su ringa cewa ai mu mata ƙananan ƙaramin ƙwaƙwalwa ne da mu, don haka mu ba sa ɗaukan shawarar mu so serious saboda mu mata ne. Akwai irin wannan abubuwan ma yana faruwa. Wato kuma sai abu na gaba shine lokaci na musamman, ba wai kuɗi kawai ba, tana buƙatar ka bata lokacinka, ka zauna da ita, ka yi hira da ita. Saboda idan har mace tana son ka, to gabaki ɗaya ba ta sauraron kowa, wannan kai kaɗai ɗin take saurara. Da haka kai take buƙatar ta ji kun zauna kun yi hira, wannan abin yana sa ta ta ji sanyi a cikin zuciyarta, tana jin tana ƙara son ka. Wato sai kuma kalaman soyayya. Wasu mazan ba su iya kalaman soyayya ba, su ba wasu ba kawai fa suna zaune, in kai musu ma hirar soyayya ma suka ga ba su iya ba, su ba saba ba, su sun fi iya su gane kawai su zauna su yi lissafi zancen kuɗi, wanda kuma wani lokacin at least ya kamata a ce kana da lokaci na family ɗinka. Kana lokacin matarka da zaka samu ka bata lokaci, at least dai ku zauna ku ɗan yi hira, ka ɗan ji ɗan abubuwan ta, ku wasa, ku yi dariya. Wannan ma yana sa ana samun kwanciyar hankali a tattare da zamantakewa da yake tsakaninka da mutum. Sai kuma abu na gaba shine goyon baya a lokacin matsala. Tana son wanda zai tsaya mata idan rayuwa ta yi tsauri, wanda ya kasance ko da a lokacin da take cikin wani hali ne, wannan mutumin yana tare da ita, bai guje ta ba. Wanda kuma yanzu akasarin maza idan har suka ga mace tana cikin wani hali, to sai su rabu da ita. Shikenan sai ka ga mutum ya gudu. Goyon baya a lokacin da take cikin matsala, tana son wanda zai tsaya mata, wanda zai kula da ita a wannan lokacin, wanda zai rarrashe ta, wanda zai dinga gaya mata kalaman da su dinga kwantar mata da hankali. Sai kuma a yaba mata, ko da ƙaramin abu ne idan ta yi maka, ka yaba mata. Saboda shi yabo yana sa mutum ya samu ƙarfin gwiwa yanda zai yi gobe ma ya kuma yi maka wani abu. Amma idan ka ce ba za ka dinga wa mutum ba za ka dinga yabonsa ba, to sai ka ga yana samun gwiwarsa za ta iya yin sanyi akan wani abu da yake so ya maka a nan gaba. Sai kuma a fahimce ta. Wani lokaci mace tana buƙatar wanda zai gane yanayinta ba tare da ta yi dogon bayani ba, wanda kuma akasarin maza ba sa iya wasu suna jira sai kin buɗe bakin kin faɗa. Wanda ya kamata a ce kana tare da mace, ya kamata a ce kana lura da yanayinta, da lokacin da take cikin farin ciki da lokacin da take cikin damuwa. Ya kamata a ce duk ka san wayannan abubuwan. Sai kuma ba a ji sirrinta a tsare. Tana son amana da kuma mutumin da za ta iya yarda da shi, wanda za ta iya gaya masa sirrinta. Ba ta son bayan ta amince da kai kuma ta maka magana ta kuma ta je ta ji maganar a wani guri, wanda hakan yana sawa tana shiga zargin cewa wannan bai dace da ta yi mu'amala da shi ba ko bai dace da ita ba. Duk da cewa mata ba koyaushe suke bayyana abin da suke ji ba, kulawa da fahimta suna daga cikin manyan abubuwan da ke ƙarfafa soyayya da kuma zaman lafiya a tsakaninku. Da haka idan har ka gane irin waɗannan abubuwan, to a gaskiya za ka samu zaman lafiya da abokiyar zamanka da kuma wacce kuke da dangantaka tsakaninka da ita. Allah dai ya sa mu dace.